أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من ساكي saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, babbar rana. Fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya riga da ya hau mambari, kuma ana shirin kammala kiran sallah na biyu domin ya jagoranci wannan hudubobi da zai yi a wannan rana mai albarka ta Juma'a daga masallacin da ke haramin Makka, tare da kuma jagorantar sallar Juma'a a daidai wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu kasance tare da malam a cikin wannan huduba mai albarka insha Allah ta'ala. Muna fata Allah amfani da mu da abin da malam zai karantar da mu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki wanda yake babba mai tsananin kamu da kuma ƙarfi da kuma jalala, yana da izza shi kaɗai da kamala, wanda ya fifanta ya iya samun fifiko a kan bayansa a wajen kyauta da kuma baiwa. Allah shi yake da halitta da umarni gare ta, gare shi ne kuma al'amari suke komawa gaba ɗaya da makoma. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba ya da abokin misali. Na kuma shaida cewa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ke da karamci a wajen kyautayi, wanda kuma Allah keɓance shi da sifofi. Ya yi magana sai gaskiya yayin da ya faɗa, ya yi aiki kuma sai zama aikinsa gaba ɗaya alkhairi ne a wajen misali. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da kuma matansa da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi tsarin hanyarsa kuma suka bi shiriyarsa a cikin dukkanin al'amura da kuma lokuta. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi masu yawa. Bayan haka, ya ku taron mutane, ku ji tsoron Ubangijin kuma fi girman tsoronsa, kuma ku yi riko da abin da yake shine lalle kyakkyawan tsani wanda zai ta katange ku daga saba ma Allah da sabo a cikin duk abubuwan da za ku yi, za ya zama cewa ya zame muku matsani zuwa ga aljanna makoma. Allah ta'ala cewa duk wanda ya tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya hana zuciyarsa bin son zuciya, to lalle wannan aljanna ce makoma a gare shi. Ya ku bayin Allah, babu wata al'umma daga cikin al'ummomin da muke da su face ya kasance tana da wani abin da ya kamata kula da shi a cikin abin da shafi tattalin arzikinta da kuma tsarin ba, face al'amarin da ya shafe ta ya keɓance ta akan nau'i daban-daban na tattalin arzikinta da take da shi, ya samu a cikinta abin da zai gyara alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa da kuma tsakanin bawa da zamantakewar da yake yi. Don haka babu saɓani tsakanin bayanin alaƙoƙi da yake tsakanin mutane, inda ake bayanin abubuwan da ake cikinta na daidai a gode musu, wanda aka yi barna kuma a yi zarge shi. Idan har ta kasance alaƙa tsakanin ubawa da ubangijinsa an gina ta ne akan musamaha, to haka nan a cikin alaƙar duniya a tsakanin bayi ko kuma sashin zuwa ga sashi, ita ma an sanya ta ne akan abu da ke shine maslaha da daidai. Don haka ya ku bayan Allah, wannan maslahar ƙoƙarin tabbatar da ita da kuma tunkuɗe abin da zai zama illa gare ta, to yana daga cikin abin da musulunci ya bayyana cewa ta'addanci ne akan zamantakewa da kuma zamantakewar dukiya. Idan aka samu wata al'umma tana da irin wannan tsarin, sai ya zama cewa ta lalata wannan kyakkyawan tsarin da kuma tausayin da take da shi da abin da zai shafi abin da zai zama cewa shine tabbas gare ta kuma ko kuma kuskuren ta da ita. Babu wani mai hankali da zai dinga shakka akan cewa yin ta'addanci a cikin dukiya da kuma ta'addanci a zamantakewa, waɗannan cututtuka ne guda biyu, cututtuka ne na tattalin arziki guda biyu, wata irin annoba ce da take cikin karan arziki da kuma zamantakewa da al'umma. Waɗannan cututtuka ne guda biyu a cikin tattalin arziki da abubuwan da suke lalata tunkuɗe shi da lalata shi tattalin arzikin gaba ɗaya. Kuma abin da wannan yake haifarwa a cikin al'umma wata ke wayayya wadda take kula da kyakkyawan tsarin ta zuwa ga abin da zai kai ta ga daidai da kuma ci gabanta, to duk wannan ana sanya shi ne akan abin da yake shine ci gaba gare ta, wajen zai tabbatar da ci gaba a gare ta da kuma kyakkyawan tsarin ta. Duk wannan kuma ba zai kasance ba sai a cikin dukiya. Don haka Abu ya ku bayin Allah, yin ƙoƙari a cikin tsarkake dukiya al'amari ne wanda suke siffofi ne guda biyu da ake ƙoƙarin a tabbatar da su, da kuma nuna ci gaba da hankali da kuma rashin kwaɗayi da kana'a, wanda dukkaninsu gaba ɗaya suna yin rakiya ne zuwa ga amana, suna yin rakiya ne zuwa ga amana wadda take ta zamantakewa da kuma ta ɗaiɗaikun mutane da kuma zamantakewa ta gabaki ɗayan mu. Fasadi a cikin dukiya da kuma zamantakewar mutane, ya ku bayin Allah, waɗannan mafi hasarar abubuwa ne guda biyu da ake ma'amalanta su a cikin rayuwar mutumin da Allah ta'ala kaddata shugaba ya wakilta shi a wajen kula dukiyar al'umma don maslahar bayi, wajen da zai dinga ƙoƙari wajen kokarinsa wajen kau da kai akan abin da zai zama cutarwa ne ga wannan dukiya ta al'umma don ya zama maslaha ga mutane gabaki ɗaya. Don haka yin maslaha akan dukiyar al'umma wanda aka amince masa ya zama yana yin ta'addanci a kanta, to ya sani cewa yana ƙoƙari ya kauda abin da ke shine daidai wanda aka amince ma mutane a kansa daga jagoran mutane da kuma sultan ɗinsu. Don haka mutane a irin wannan dukiyar kashi biyu ne. Wasu daga cikinsu suna ɗaukar wannan dukiyar da sunan sata da kuma cutarwa, baya damuwa kan haka. Wani kuma yana kallon cewa dama ce ya same ta wadda ba zai iya barinta ba ko kuma ya iya haƙuri da ita ba. Wani ɓangaren kuma na biyu shine wanda zai dinga tawili a cikin wannan dukiyar, zai canza mata suna daga dukiyar sata ya maida cewa wai kyautar ofis ko kuma alherin ofis da wani makamantan haka. Ka sani cewa duk lokacin da mai fasadi ya girma a cikin fasadinsa da kuma ƙoƙarin canza ma wannan cutarwa da yake yi wani suna daban, to ya sani cewa wallahi wannan bai iya ruwa mu kansa asiri ba, kuma ba zai canza ma wannan abun hakika daga halal zuwa ga haramun ba. A cikin lalata zamantakewa da mutane suke yi a zamantakewa su da kuma ƙin kula da abin da ya shafi haƙƙin al'umma da ƙoƙarin keɓance su akan abin da ke daidai, to ka sani cewa fasidi yana ta ƙoƙari ne ya samu dama da yake da ita wanda zai ba shi dama ya ga cewa ya lalata dukiyar al'umma da ƙoƙarin da zai ta yi wajen ya ga cewa ya yi abubuwa waɗanda za su iya taimaka masa a wajen alaƙa da kuma zamantakewa da kuma maslaharsa kaɗai, ba wai abin da zai kula da haƙƙin al'umma ba ko kuma ci gabansu gaba ɗaya ba. Dukkanin wannan, ya ku bayin Allah, abubuwa ne na cutarwa da muke sani a cikin zamantakewar mutane, da dukan hanci da kuma ƙin sanya ikhlasi a cikin aiki da yaudara. Don haka a cikin duk irin waɗannan abubuwa da mutum yake yi, yana ƙoƙari ne ya ga cewa yana ɓarna. Don haka ne zai ta ƙoƙari ya ga yana yin abubuwa wanda suke a wata maslahar mutane, yana ta ɓarna a cikinta, har sai ya ga cewa ya yi ƙoƙarin ganin cewa babu wata dama da yake da ta yanzu a gabansa a cikin irin wannan tsari na cin dukiyar al'umma da kuma yanke dukkan wasu hanyoyi na maslaha da yanke hanyoyi na maslaha wanda su toshe mu kowa hanya a irin wannan tsari da yake tafiya a kansa, har ya ga cewa yana ƙoƙari ya tabbatar da irin wannan tsari a cikin zamantakewar al'umma, babu wata kuma ƙofa face ya riga da ya gama da ita, babu wani abu kuma wani kasuwanci face ya shiga cikinsa, duk wata dama sai ka same shi a ciki, kuma ayyuka ba sa tabbatuwa sai an tsalkake zuciya akan wannan. Ku sani kuma da masu hankali a cikin wannan fasadin za su yi ƙoƙari su juya zakkarsu zuwa ga abin da zai taimaki jama'a ya karfafe su, to da wannan sun zama daga cikin manya-manyan mutane a cikin al'ummar da suke rayuwa a cikinta saboda irin dukiyar da suka sata. Don haka tir da zuciya wadda ba ta ɗauke da wani abu na alkhairi sai dai wa'ancan abubuwa wanda suke na cutarwa a cikinsu. A kowane lokacin ne zaka cewa khiyana mai girma ta girmama a cikin zuciyarsu. Kuma Allah ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu daga irin wannan mummunan ci gaba. Don haka barna a cikin dukiya, to wannan barna ce gaba ɗaya a cikin dukiya al'umma. Sannan kuma yin barna a cikin zamantakewar mutane shi ma wasa ne da al'ada adalan mutane. Allah kuma baya son masu barna. Ku sani ya ku bayin Allah cewa duk abin da aka yi, abubuwan da muka bayyana a baya, cewa lalle fasadi wata kalma ce wadda harshe yake furta ta kuma kunnuwa suke jinta, ita kuma kishiyar jin daɗi ce, wani irin bala'i ne kuma a cikin zuciya wanda yake shiga cikin zuciya al'umma, yake lalata zamantakewarta da kuma ƙoƙarin da yake yi wajen al'amari ne wanda ke bala'i ne, wani bala'i ne a cikin zuciyar masu hankali da kuma tunani. Don haka a cikin addini ake samun wasu suna yin barna irin wannan.
Ya ku bayan Allah, kun da cewa bayyanar fasadi a cikin al'umma da kuma ɗaiɗaikunsu, to wajibi ne da kowa ya kamata ya tsare mutuncin al'umma. Kada ya zama cewa an ƙyale al'umma akan irin wannan suna tafiya cikinsa, babu wani abin da zai iya ɗora su akan daidai, ko kuma ya zama cewa babu wani abin da zai kallafa masu ci gaba a cikin al'amarinsu. Ana ta ƙoƙarin kawo abubuwa wajen barna da kuma ɗibar kuɗi kawai na al'umma. Kuma ku sani cewa irin wannan bala'in yana kai mutane zuwa ga bala'i da zahirin musiba da muke gani da kuma ƙari a cikin bala'insu. Don haka sai zama cewa musiba ta ci gaba da ƙaruwa a cikinsu. Don haka idan mutum ya ci gaba da yawaita fasadi a cikin dukiya da kuma zamantakewar al'umma, to ya shiga cikin musiba da bala'i. Babu wani abin da zai iya kai shi zuwa ga daidai, kuma sai ya zama yana cikin bala'i a kowane lokaci, wanda wannan musibar da bala'in tasa tana kai shi zuwa ga bala'i wanda zai iya kai shi zuwa ga musiba. Sai ya zama cewa bai zai san abin da yake ci gaba ba ne ko da yaushe, kawai iya abin da ya sani shine kawai a bashi rashawa, miƙo mun, miƙo mun kawai. Ba zai iya tudu ba kansa asiri ba, ba zai kuma iya cutar da wani ba, sai dai kawai wannan ya sani cewa duk wani dukiyar da haramun da yake karɓa ba ta ƙara mai komai. Tamkar mutumin da yake jin kishirwa ne yake shan ruwan gishiri, ba wannan zai ƙara masa ƙoshi a cikin wannan ruwa da yake sha, sai dai kawai ƙarin kishirwa. Don haka wannan ba sa ɗauke da wani wa'azi a cikin Alƙur'ani ko sunna da za ta iya sanya su wasu iya dawowa daidai. Ku duba ku ga magana Imam Malik a cikin Mudawwana, yake cewa Usman, Allah ta'ala ƙara masa da, yana cewa Allah ta'ala yana kawo gyara a hannun shugaba abin da baya kawo da Qur'ani. Ibn Qasim ya ce na tambayi Imam Malik, me kake nufi da wannan? Yace shine shugaba ya hana yin barna a dukiyar al'umma. Haka nan faɗin Allah ta'ala da aka ba Annabi Suleiman iko da dama akan rundunarsa da kuma dabbobi, sai ya zama cewa dukkaninsu yana iya sarrafa su wajen yin adalci a tsakaninsu. Manya daga cikin malaman tafsiri suna cewa a cikin wannan aya akwai dalili zai nuna mana cewa shugaba zai da masu hukunci za su iya ɗauki hukunci a hannunsu wajen hana mutane barna da kuma ciwotu da dukiyar al'umma tsakaninsu da junansu. Har Imam Hassan al-Basri yana cewa babu makawa ga shugaba ya zama cewa yana iya hana mutane barna a cikin dukiya. Don haka ne, ya ku bayin Allah, Allah ta'ala ya sanya akan dukkanin wuyan wanda ya ba mu shugabanci ya zama ya yi hani akan fasadi da kuma cutarwa akan dukiyar al'umma, ya zama yana ƙoƙari wajen wannan muhimmar da Allah ta'ala ya ɗora masa da kuma haƙƙin ƙasa don ya tsare dukiyar al'umma gaba ɗayanta da kuma kawo gyara akan abin da yake shine kasuwanci wanda Allah ta'ala bai yarda da shi ba, wanda irin wannan gaba ɗaya yana ƙoƙari ne lalata arziki. Don haka wannan ƙoƙarin da za a yi halal ɗinsu suna mai da ta hisabi ne. Kuma Allah ta'ala yana cewa, ya ku wanda suka kasance masu imani, kada ku haramta abin da Allah ta'ala ya halatta muku na jin daɗi, kuma kar ku yi ta'addanci. Lalle hakika Allah baya son masu ta'addanci. Ku ci daga cikin abin da Allah ta'ala ya azurta ku da shi halal, yana kuma mai tsalki gare ku, kuma ku ji tsoron ubangijin ku wanda ku kuka yi imani da shi. Allah muku na albarka da ni da ku a cikin littafin sa mai girma, ya amfani da ni da ku abin da ke cikin sa na ambato mai yawa. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, ku tuba gare shi. Lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jinƙai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa wadda take da albarka cikinta, kamar yadda Ubangijinmu yake so kuma ya da ita. Ina salati taslimi ga annabinsa kuma manzonsa zababbe. Bayan haka, lalle yin al'amarin da shafi dukiya a cikin zamantakewar mutane, to kamar wasu fika-fiki ne na tsuntsu guda biyu. Tsuntsu ba zai iya tashi ba sai da su. Kuma yayin da aka ce ɗaya daga cikin wannan fika-fikin ya samu matsala, to ya sani cewa ba makawa wannan tsuntsun dole sai ya faɗo, kuma babu yadda zai tabbata a sama. Abinda kuma kowa sani, babu saɓani a tsakanin mutan shi cewa duk abin da aka samu barna a cikin wata al'umma, to.
Wanda ba a iya samun gyara a tsakaninta ba, to babu abin da zai iya kawo ci gaba gare ta ko kuma ya iya kawo mata ci gaba a cikin al'amarin da zai kawo mata ci gaba al'ummar ta ba, wanda wannan al'umma din ta zama cewa an barta a baya kuma ta samu cin baya a cikin dukkanin al'amura na ci gaba. A cikin irin wannan lokacin zaka dinga ganin hasada tana yawaita tsakanin zukatan mutane, zukatansu tana ɗauke da ƙiyayya da hasada da mugunta da kuma ƙiyayyar juna. Don haka ne ya kasance wajibi ne akan dukkan wani mai hankali, ya zama wajibi akan dukkan wani mai hankali a cikin dukiya da aka bashi ko kuma jagoranci, ya tsaya kimtsa kansa akan abubuwan da za su kawo ci gaba ga al'ummarsa da kuma a rayuwarsa wajen sauke aikin da Allah ta'ala dora masa. Don haka ya ɗauke dukkanin wata shubuha, kada ya sanya wata shubuha tana zuwa masa a cikin dukiyar al'umma. Ya yi ƙoƙari kuma ya sani cewa duk abubuwan da za su sa ya samu natsuwa da kuma kuɓuta a cikin dukiyar al'umma, to ya yi ƙoƙari fita daga cikin dukiyar al'umma gabaki ɗayanta, wanda ba kowa ba ne yake iya samun ci gaba a cikinta ko kuma ya iya fitar da kansa cikin wannan barna ta dukiyar ba. Don haka wannan dukiya da muke gani ana barna a cikinta, ba mai yin barna cikinta sai dai mai cin rashawa da kuma yin abin da ya shafi lalata tattalin arziki. Don haka babban laifi ne, kamar yadda malamai suka yi bayani akan cewa wannan babban bala'i ne a cikin ɓata dukiya. Imamu Tirmizi da Abu Dawud sun rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mai cin rashawa da mai ba da rashawar. A wata ruwayar kuma da kuma mai kola da wannan rashawar, shine wanda yake tsaya tsakanin mai karɓa da wanda ke bayarwa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tura wani mutum akan karbo sadakar Banu Sulaim, ana ce mai Ibn Utubiya. Yayin da ya dawo wajensa sai ya ce, "Wannan dukiyar ita ce taku, wannan kuma kyauta ce aka bani." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Me yasa baka zauna a gidan iyayenka ba har sai wannan sadakar ta zo maka ba, da in har dai da gaske kake yi?" Sai manzon Allah sai ya tashi mana khutba, ya gode ma Allah, ya girmama Allah, ya yabi Allah. Sai ya ce muna bayan haka, "Lalle ni ba zan iya cewa zan sanya ɗaya ku a cikin aiki ba, a cikin abin da Allah ta'ala ɗora ni kuma jagoranci a kansa ba, sannan kuma da yana ce min wannan dukiyar ku ce, wannan kuma kyauta ce ni aka bani. Dan me yasa bai zauna gidan iyayensa ba ya ga cewa in wannan kyauta za ta zo masa? Wallahi babu wani daga cikin ku da zai ɗauki wani abu a cikin haƙƙin al'umma face ya da Allah ta'ala yana mai zargi a gobe alƙiyama. Ina rantse muku da Allah akan wannan, duk mutumin da ya haɗu da Allah ta'ala yana ɗauke da wani raƙumi yana ihu a kansa, ko kuma wata saniya da take masa ihu, ko kuma wani ɗan bunsuru ya zo masa a gobe alƙiyama, har manzo Allah sai daga hannunsa ga kyallen hamatansa, sai yake cewa, 'Ya Allah, ka shaida na isar da wannan manzanci.'" Imam al-Bukhari ne rawaito da wannan hadisi. Imam Muslim ma ya sake rawaito wannan hadisi daga wani bawan Allah da ake ce ma Alkindi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda muka jagoranta da shi a cikin wani aiki sai ya ɓoye muna wani abin da muka bashi na allura ko sama da haka, ya zama gululi, sai ya zo da shi a gobe alƙiyama. Ya zo daga hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kyautar waɗanda muke tura su aiki to gululi ne. Dan haka Imam Ahmad ne ya rawaito na hadisi. Da haka ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Waye kai Allah ta'ala gaske zance? Kuma ku zama masu gaske ingantacce, dan babu wanda ya kai Allah gaske zance. Kuma Allah ta'ala cewa baya dacewa ga wani annabi yayi gululi a cikin dukiyar da muka bashi jagoranci a cikin ta. Dukkan wanda ya gululi to zai zo da abin da yayi gululin sa a gobe alqiyama, sa'annan kuma za mu kowace rai hisabi akan abin ta aikata. Dan haka ku yi salati taslimi ga wannan mafi girman bayi ga baki ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin littafinsa, ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati taslimi da ƙarin albarka ga bawanka Muhammad mai babban matsayin nan da kuma babban mukami. Allah ƙara yadda akan khalifofinsa guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai na annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa kan tashar kiyama. Da mu da su ya Allah a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya Ubangiji Allah ka karfafe mu, Allah ka ba mu, ka ba mu ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka ƙara aminci a cikin al'ummar mu ya Allah. Muna roƙon da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka ya Allah, ka ɗauke bakin cikin damuwa ya Allah, ka biya ba su ka wanda ake bi bashi. Allah ka warkar da marasa lafiyar da marasa lafiyar musulmai dan rahamarka ya Ubangiji talikai. Allah ka ba mu zukatan mu tsoronka, ka tsalkake su ya Allah, kai ne mafi alkhairi wanda tsalkake su, kai ne majibincin lamarin su ya Allah. Allah ka amintar da mu a garuruwan mu, Allah ka gyara mana shugabannin mu da kuma masu kula da al'amarin mu, sanya jagorancin mu hannu wanda ji tsoronka ya Allah, ya bi yardarka ya Ubangiji talikai. Allah ka datar da Shugabanmu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi daga manganu da ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka gyara musu, ka gyara mana jagorancin su ya Allah. Allah ka datar da shi da mataimakinsa da yarimansa ga abin da ke maslaha gari da kuma bayi. Allah kai ne Ubangiji, babu wani abin da ake bautawa sai kai, mu ne mabukata Allah, kai ne mawadaci. Allah ka sauka mu da ruwa daga sama, kar ka sanya mu daga cikin da kake yanke ma wannan mamakon ruwan. Allah ka ba mu ruwa daga sama, kar ka sanya mu daga cikin wanda kake yanke ma ruwa ya Allah. Allah kar ka haramta mana abin da ke alkhairin wajenka saboda sharrin da ke wajenmu, ya zal jalali wal ikram. Allah mu bayi ne daga cikin halittarka, kar ka haramta mana abin da yake wajenka na falala saboda zunubinmu, ya mai amsa addu'a, ya ubangi talikai. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah sai ya ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa sai ya ƙara muku. Ku sani cewa lalle ambatan Allah shine abu mai girma, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan khutba wadda yake mana jan hankali akan haɗarin cin rashawa da mu'amala da ita a cikin dukiya da barnar da take cikin jagororin da ake ba mu shugabanci na al'umma, su kuma su yi tsaye wajen lalata dukiya da lalata zamantakewa da kuma cin amanar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ba su jagorancinta. Idan ka taɓa su sai su ce maka alkhairin ofis ne, da cin rashawa da cin hanci da lalata dukiya al'umma. Wannan shine babban jigo da malam ya mana khutba akan sa a wannan rana mai albarka, wanda ke nuna mana haramci da kuma bala'in da ke cikin wannan musiba ga mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi jagorancin al'umma kuma ya bashi amanar dukiyarta, amma wannan shugaba yake cin amana kuma yake nuna cewa wannan dukiya da yake mu'amala da ita dukiya ce wadda take dama da ya samu, da haka zai iya barna kowace iri a cikin wannan dukiyar ko kuma ya canza mata suna. Muna kallo dai wannan tasiri na huɗuba ta malam kamar a ƙasar mu aka yi ta, al'umma suna canza ma haramun suna ya koma wai halal, ko kuma su canza ma rashawa suna su ce mata alkhairin ofis. Wannan bala'i ne da musiba da mala ya riga da ya kawo mana nassi na alqur'ani da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manganun malamai akan bala'i da sharri na wannan abu da ake yi na cin rashawa da kuma karɓar kyauta a ofis domin kawai a lalata mutum imaninsa, a sanya shi ya halatta abin da Allah ta'ala ya haramta ko kuma ya kawo abin da Allah ta'ala bai da shi ba. Wannan musiba ce da bala'i da ya kamata a ce al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nemi tsarin Allah ta'ala akan wannan abubuwa. Muna neman tsarin Allah kuma akan dukkanin wannan abubuwa da malamin mana nasiha akai na cin rashawa da lalata zamantakewar al'umma, wanda wannan musibar da take kawa da bala'in sa ba wanda ya san iya inda yake tsayawa. Da haka mun Allah muna roƙonka da kai muna afuwa, ka gafarta muna, kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Ya ubangijin talikai, ya wanda ake roƙonsa ya amsa, ya Allah mun kai kukan mu zuwa gare ka. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka, wanda suke tsoron haramun kuma suke tsoron mu'amala da ita. Ya Allah, ya Allah ka amintar da mu a garuruwan mu, ka ba mu zaman lafiya da aminci. Ya Allah kai ne kace a roƙe ka, mu roƙe ka ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim da ya jagoranci wannan khutbobi guda biyu, ni da na fassara na gabatar kuma Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusu ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.